النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu bibiyanmu da kuma kallonmu ta wannan tasha na gidan tibin Alwisal ɓangaren Hausa mai albarka, ina ƙara jaddada mana sallamar musulunci kuma ina mana fatan alkhairi. Kamar kullum, wadda ke tare da ku cikin jerin darussa kan falalan uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗan uwanku cikin musulunci Abubakar Hamza. Kuma in ba a manta ba, a jerin darussan da muka yi na farko bai wuce gabatarwa ne ga darasin da za mu shiga cikinsa yau kai tsaye ba. A baya mun yi faffaɗan bayani kan su wane ne su uwayen muminai ɗin, ta yadda muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya bayan ɗaya, su 11, muka yi bayanin sunayensu da nasabarsu da haihuwarsu da kuma mazajen da suka aura kafin su auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewan yawa yawansu in banda dai Aisha, Allah yarda da ita ya ƙara yarda da ita, ita ce kawai aure ta budurwa. To mun ambaci har mazajen da suka aura da gidajen da suka zauna kafin su zo su auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan muka fito da batun aurensu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda shi ne kuma ya mayar da su uwayen muminai ɗin. Kuma a cikin bayanin baya mun yi bayanin muhimmancin sanin tarihin da sanin falalan waɗannan bayin Allah ɗin, kamar yadda kuma na ce fa'idan sanin tarihin waɗannan bayin Allah ita ce kuma fa'idan sanin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wadda kuma suka biyo su da kyautatawa na ƙarni kamar biyu na bayansu, tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Kuma cikin abubuwan da ya gabata mun ce bai dace ba ko kaɗan a hirɗin mutum ya zama bai san ko da sunaye ne da ɗan kaɗan daga cikin tarihin, musamman wadda suka fi shahara daga cikin matan manzon Allah sallallahu wadda suka fi ba da agaji da gudumawa musulunci, kamar Khadija, kamar Aisha da su Hafsa ba. A ce dai musulmi bai san komi kan waɗannan ba. Wani kam cikin abin da ya gabata na ma bayyana cewa in ka ce ya baka sunan guda uku daga cikin 11 na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, zaka samu bai sani ba. Kaga wato abu ne da bai dace ba, bai dace ba. Kuma wannan yana nuna girman nauyin da ke kan maluma na su karantar da mutane, don wasu rashin wadda za su karantar da su ne shi yasa ba su sani ba, yayin da kuma wani wato sakaci ne da kuma damuwa da ɓangaren duniyansa, da cewa kamar an halicce shi ne kawai don ya fita ya je ya nemi tuwo ya ci, ya sa tufa, ya yi waye, ya yi waye, da ƙarshe mutu. Da kuma wannan ɗin ana yin sa ne don ya taimaka mutum wajen ibada, bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da ya gabata na bayyana cewa son masoyinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa ka yi ta bibiyan duk abin da ke da alaƙa da shi na sahabbansa, na matansa, na 'ya'yansa, da kuma wadda suka yi hidima wa addininsa, ka san su da kyau, ka san irin hidiman da suka yi don ka ba su matsayin da Allah ya ba su, ka girmama su yadda Allah ya nemi ka girmama wadda ya yi kyakkyawan aiki. A taƙaice, a sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata, akwai Khadija, Akwai Sauda, akwai Aisha, akwai Hafsa, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Zainab bintu Jahash, akwai Safiya, akwai Juwairiya, akwai Ummu Salama, akwai Ummu Habiba, akwai Maimuna. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 11 da ya aura kenan, kuma guda biyu daga cikinsu, Khadija da ‘yar uwarta Zainab bintu Khuzaima wadda ta yi wata 2 ko 3 da shi, duk sun rasu a rayuwansa, yayin da sauran guda tara ɗin sun rasu ne bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau kai tsaye za mu shiga cikin ambaton falalan waɗannan matayen, kuma na kasa shi wannan wato falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kashi biyu. Akwai gamemmen falala da ya game su duk waɗannan guda 11 ɗin sun yi tarayya a cikin waɗannan falaloli da zan ambata guda takwas wadda ya game matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan sai kuma na wari kamar guda shida daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ambaci wasu falalansu da darajansu da ɗaukaka su da Allah ya yi a ɗaiɗaikunsu wadda bai yi wa sauran ba. Za mu fara magana ne kan falalansu guda takwas da na tara a nan, ba wai kuma shi ne gaba ɗayan falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jumlacensu ba. Falalansu a jumlace ya fi takwas, amma dai ni cikin abin da za mu tattauna ni da masu sauraro zai zama guda takwas ɗin nan ne a wannan karo. Falala na farko wadda ya game dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kasancewansu uwayen muminai. In ba manta ba, sunan darasinmu falalan uwayen muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma su kuma Allah ya ƙara yarda a gare su. Menene ma'anan kasancewansu uwayen muminai? Dalili dai na farko akan kasancewansu uwayen muminai shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, kuma matansa uwayensu ne. Kaga Allah ya tabbatar da uwantakan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dukkan muminai, ba ga 'ya'yansu kaɗai ba, a'a, su uwaye ne na muminai. Shi yasa kowace in an kira sunanta sai ka ji an ce ummul mu'minina fulana, wato uwar muminai wacce, uwar muminai Khadija, uwar muminai Aisha, uwar muminai Hafsa, uwar muminai Sauda, uwar muminai Zainab bintu Jahsh, uwar muminai Zainab bintu Khuzaima, uwar muminai Ummu Salama, uwar muminai Juwairiya, Safiya, Maimuna. Ha kowace ake ce to menene ma'anan kasancewansu uwayen muminai? Tabbas anan an tabbatar da uwantakansu ga muminai, kuma kowane mumini ya san akwai wacce ta tsuguna ta haife shi, uwarsa. Kowane mutum, kamar yadda dai tsarin halittar Allah ya kasance, in banda Annabi Adam wadda shi Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, kuma mumini ne, ɗaya daga cikin shugabannin muminai, annabin Allah. Annabi Isa yana da mahaifiya, ba shi da mahaifi. Sauran mutane, in ka cire Hauwa wadda ita kuma an ciro ta daga jikin haƙarƙarin mijinta Annabi Adam, da shi Annabi Adam ɗin da ba shi da uwa da kuma mahaifi Annabi Isa, duk sauran mutane ba ma muminai kaɗai ba, tun wancan zamanin, tun daɗaɗɗen zamani, tun halittar ɗan Adam Har yau har ƙarshen duniya za ga kowa ya fito ne daga jinsi biyu. To dai mutum ta gefe guda ya san a matsayinsa na mumini yana da uwar da ta tsuguna ta haife shi, ta gefe guda kuma ga uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna kiran uwa da ta tsuguna ta haifi mutum al'umuma at-tiniyya, al'umuma at-tiniyya daga at-tin, taɓo laka. Mun sani Annabi Adam halittansa Allah ya yi shi ne daga laka, kenan uwa da ta tsuguna ta haifi mutum. A wani gu sananne ne Allah ya ce in ummahatuhum illa allai waladnahum, ai uwayensu ba kowa ba ne sai waɗanda suka tsuguna suka haife su. Wanda zai yi zihari ya ce idan ya mu'amalanci matarsa, idan ya kwanta da ita, kamar ya hau bayan mahaifiyarsa. A jahiliya sukan yi haka, idan mutum ya so ya haramta matarsa sai ya kwatanta ta da mahaifiyarsa, don haka sai ta haramta masa kamar yadda mahaifiyarsa ta haramta masa. To a nan an ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwayen muminai. A wannan ayar kuma an ce ai ba kowa ba ne uwayensu sai waɗanda suka tsuguna suka haife su. Ƙur'ani kuma babu karo. Ina ma'anan kasancewan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwayen muminai? Idan mutum ya gane cewa ana kasa uwantaka ɗin kashi biyu, uwa da ta tsuguna ta haifi mutum da kuma uwa da Allah ya ba ta daraja irin na uwa, yake neman a girmama ta irin na uwa, shikenan zai gane cewa abin da ake nufi da kasancewar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwayen muminai shine a girmama su, a darajanta su, a ɗaukaka su, a cicciɓa su kamar yadda ake cicciɓa uwa. Sa'an nan idan muka duba lamarin za mu ga me yasa su suka zama uwayen muminai ɗin. Sababin shine alaƙansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uban muminai ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce matansa uwayen muminai, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uban muminai ne? Tabbas akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ana lakum bi manzilatil walid uallimukum ma jahiltum. Ni ɗin nan kamar uba nake a gare ku, ina ilmantar da ku abin da ba ku sani ba, abin da kuka jahilta. Inna ma ana lakum bi manzilatil walid. Sa'annan ita ayar da na karanta, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, akwai abin da ake kiran sa qira'a shadha a wajen malaman wato ilimin Qur'ani, da take nuna cewa a cikin ayar a wannan ƙira'ar, sai dai bata tabbata a matsayin Qur'ani ba, ya zo cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum wa azwajuhu ummahatuhum, cewa shi wannan annabi din shi ya fi zama wadda ya jibinci muminai fiye da karan kansu, shi ya fi jibintan muminai, shi ya fi son muminai fiye da yadda su a karan kansu suke son kansu. Annabi sallallahu alaihi yana son muminai fiye da yadda uban mumini ke son sa, uwar mumini take son sa, matar mumini take son sa, dan mumini ke son sa, da duk makusanta da suke son mutum cikin ‘yan uwansa muminai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi jibintansa, ya fi son sa, ya fi damuwa da shi, ya fi wato nusar da shi zuwa ga abin da zai shiryar da shi fiye da iyaye, ‘ya'ya, mata da duk wadda ke jibintanka ya taimaka maka. To kaga da wannan ƙira'a ɗin, duk da cewa ba a karatu da ita, sai dai mun samu hadisin da ya ƙunshi irin abin da ƙira'a ta ƙunsa na kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mahaifi yake a wajen mutane. Duk da cewa zai zo a gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Sa'an nan kuma Da wancan bawan Allah da za mu yi bayani a kansa, Zaidu, wadda shi ma da akwai abin da Laraba suke da shi, mutum ya yi iddi'ai ko ya yi di'ayan cewa wani ɗana ne, don haka sai ga akwai gado da sauransu a ciki. Musulunci ya zo ya rushe wannan abin ɗin. Za mu yi bayanin dai duk wannan a gaba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma ja'ala adiyakum abana'akum. Kenan Zaidu ba ɗanka ba ne, duk da cewa kana ce masa Zaidu ɗan Muhammad ko mutane suna kiransa da wannan, ba ɗanka ba ne, ɗa na me? Ɗa na ciki wadda ka tsuguna ka haife shi. Haka kuma ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ba uba da ya tsuguna ya haifi ɗaiɗaikun mazajen ku ba ne. Uba, ubantaka na haihuwa babu wannan tsakaninku da annabi. To haka kuma uwantaka tsakanin wato iyayen muminai, uwayen muminai da kuma sauran muminai, lallai su ba su suka tsuguna suka haifi dukkan muminai ba. Kowace, musamman wanda suka haifu daga cikinsu, Khadija da kuma wato baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yanta ta, ta haifa masa kuma ɗa. Waɗannan zaka ga cewa sun haifi ‘ya'yansu ne, ba su suka tsuguna suka haifi dukkan muminai ba. Kenan uwantakan da ake tabbatarwa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ubantakan da ake tabbatarwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba yana nufin duk abin da ke kasancewa tsakanin ɗa da uba na haka kuma ɗa da uwa na kamar gado. Ɗa yakan ci gadon mahaifinsa, uba yakan ci gadon nansa, uwa takan ci gadon ɗanta, sa'an nan ɗa yakan ci gadon uwarsa. Sa'an nan ɗa yakan keɓe da mahaifiyarsa, ta zauna tare da shi da tufan da in za ta fita ya zuwa ga waninsa bai halatta ta zauna da irin wannan tufan ba. To duk waɗannan abubuwan babu su a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, kamar yadda babu su tsakanin uwayen muminai da kuma muminai ɗin. A ce a shikenan, tunda uwayen muminai ne, sahabbai kawai sai su shiga ɗakin su kai tsaye ba neman izini, sai su keɓe da su, sai ya zama haramun ne su auri 'ya'yansu. Sai mu ce a'a, ba irin wannan uwantakan ake nufi ba. Uwantaka ne da take hukunta a girmama su, a darajanta su, a ɗaga su, a san girmansu a zuciya, a ƙudurce cewa Allah ya keɓe su da wannan keɓancacciyar ta hanyar ba su auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda sauran mata duk ba su samu wannan ba. Shi yasa kamar yadda Allah ya umarni a darajanta mijinsu, uban muminai, wanda yake kamar uba ga muminai, su ma ya yi umarni a darajanta su wanda suke wato uwaye ga muminai. Amma kuma ba yana nuna ba za a auri 'ya'yansu ba. Sai mu gani ma cewa Uthman ya auri 'ya'yan Khadija guda biyu, Ali ya auri 'yar Khadija guda ɗaya, baban Umama jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab. Dama 'ya'yan Khadija ko 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata guda huɗu ne, muminin su suka aure su. Kamar yadda shi ma ta gefe guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri 'yar Abubakar, ya auri 'yar Umar, ya auri 'ya'yan muminai. Idan da uba ne na muminai irin uban da ya tsuguna ya haife su, ubantakan da ke hukunta wato babu aure tsakanin uba da 'ya'yansa, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai auri 'yar kowane mumini ba. Sai a ce kenan in Allah ya turo manzo zai yi me? Wanda suka yi imani da shi ɗin nan sai dai ya kasance tare da su, shi ba aure shi ba, ya ta musu wa'azi har Allah ya abin ɗinsa. Amma ubantakansa ba irin wancan uba ne da take hukunta wato ba aure tsakanin uba da ya ba, kamar yadda kuma su ma uwantakansu ba uwantaka ne da take nuna cewa ba za a auri 'ya'yansu ba. Amma kuma ta gefe guda uwantakansu saboda ƙara darajanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana hukunta su ɗin bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai halatta aure su ba, kamar yadda Allah ya bayyana haka cikin aya a cikin suratul Ahzab ƙarshe-ƙarshe, Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kaga a nan abubuwan da na yi ta bayani ɗin nan, Allah ya dunkula su. Maganan cewa su ɗin nan ba uwayenku ne da za su sake da ku irin sake wanda iyayen uwayenku mata wadda suka haife ku za su yi da ku, har ku keɓe da su, har ya zama ba wata maganan da za a ce wannan maganan ta yi taushi da yawa, za ta iya jan hankalin mutum. Don haka uwa kowane irin magana in ta ga dama ta da tattausan sauti, in ta ga dama ta daga sautin ta ga ɗanta. To su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suke ba, amma hana su. Allah ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Kenan duk da kasancewan su uwayen muminai, cikin muminai din ko cikin wadda suka musulunta za a iya samun wadda inda za su kankanda wato sauti, cutar sha'awa da take sai ya yi sha'awanta, sai Allah ya hana su wannan. To haka kuma batun khalwa, Allah yake cewa a keɓe wato da mace, Allah ya hana a keɓe da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ayatul hijab ma ta sauka. Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambaye su wata buƙata, wadda jiya na ambaci cewa ayan hijabi ta sauka saboda sababin Zainab, wato ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, yar goggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah da kansa ya aurar da ita wa manzonsa daga saman sammai bakwai. Saboda ita wannan ayar ta sauka, wa idza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambaye su wani abin jin daɗi, wani buƙata, to ku tambaye su ta bayan shamaki, kar ku yi khalwa da su. Wannan kuma zalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, yafi wato tsarki wa zukatanku da kuma zukatansu. Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah, bai dace a gare ku ku cutar da manzon Allah ba, kamar yadda kuma bai dace a gare ku ku auri matansa, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, har abada, matan da ya bari, saboda matansa ɗin nan da ya rayu da su kuma su ne matansa a gidan aljanna. Ita kuma mace in ta zauna a gidan nan sai ta fita, ko kuma mu ɗauka mijinta ya rasu, daga baya ta sake yin aure, idan har ta auri wani ta mutu a gidansa, to fa bayan rasuwanta in yana aljanna tana aljanna, tana gidan mijinta na ƙarshe. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wani kuma ya zo ya aure su, daga ƙarshe cikin sahabbai ta koma gidan wani sahabi kenan aljanna. Allah sai ya ce bai halatta ba. Ma kana a nan, kamar yadda a wurare da yawa Allah yana amfani da ma kana, bai dace, bai kasance a gare ku ba. Ana amfani da ita a wasu wuraren don a nuna haramci, nan ma haramcin take nufi. Ba wai bai dace abu ne da bai dace in ka gida maka, in ka gida ma bai dai dace ba kam, ba haka ba ne. A'a, abin haramun ne. Wa ma kana lakum an ma kana lakum an tu'zu Rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, har abada. To kaga ta gefen su Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya ƙara cicciɓa shi, ya ƙara darajanta shi, ya ƙara ɗaukaka shi cikin sahabbai da kuma duniyar musulunci, sai ya haramta auren wato matansa a bayansa har abada. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa zama ta yi har shi yasa a lokacin da aka yi abin ɗin Khawarijawa, Khawarijawa suka fita daga wato tawagar Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Lokacin da aka yi mawqi'atul Jamal, abin da suke cewa shine ai Aliyu yayi kuskure, me yasa da yayi wannan yaƙin bai kama fursunonin yaƙi ya rarraba mana ba? Ibn Abbas, Aliyu ya tura shi ya je tattauna da su, wanda da ya tattauna da su an samu mutum wajen 8,000 sun bar ra'ayinsu sun dawo kan daidai. Abinda Ibn Abbas yake ce musu, asar din yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, yana cikin Sunan Nasa'i da littattafan hadisai da yawa, shine cikin waɗannan mutanen da aka yi yaƙin akwai uwarku, Wadda Allah ya kira ta a matsayin uwar mu'mini, Aisha radiyallahu anha. Ɗayan biyu, ko yayi abin da yayi da aka gama ya ce su tafi, har ma kuma ya raka Aisha radiyallahu anha da sauransu, ko kuma a kama ta a matsayin bawa da ake kama fursunan yaƙi, kamar yadda in an yaƙi kafirai haka ake yi. Fitina ce ta kasance, Allah ya kawo fitina tsakanin musulmai, aka samu faɗa da rashin abin nan a tsakanin musulmai. Kuma Annabi sallallahu alaihi dama ya ishara cewa waɗannan fitintunu za su kasance, ba zai taɓa yiwuwa ba su kasance ba. So su abin da suke cewa ɗayan biyu, ko ya zama kafirai ne ya halatta a yaƙe su, ya yaƙe su, in ku haka ne to fursunoninsu za a aure su, ko kuma ba kafirai ba ne, muminai yaƙa, to yaƙan muminai kuma bai halatta ba. Amma yadda abin da yake, fitina ce Allah ya kawo ta. Ibn Abbas yake ce musu ɗayan biyu, in kun ce Aisha uwarku ce kuma bai halatta a kama ta a matsayin fursunan yaƙi ba, wato mumina ce musulma kuma ma uwar muminai, to kun faɗi. Idan kuma kuka ce a'a, ba uwar muminai ba ne ita, kuma ya halatta abin ɗinta, to nan ma kun ƙaryata Qur'ani. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. A taƙaice, kowanne suka ɗauka daga cikin biyun, ko a kama ta a matsayin fursunan yaƙi ko kuma ba a kama ta ba. In an kama ta a matsayin kafira, to sun ƙaryata ayan nan da take nuna cewa azwajuhum ummahatuhum. Idan kuma ta gefe guda suka ce kar a kama ta, wadda shine abin da Aliyu radiyallahu anhu yayi, me yasa to ba ku bi shi ba? Sai suka gane ashe ba su da wani ƙarfin hujja. Daga ƙarshe da dama daga cikin su, kamar 8,000 daga cikin wajen 12,000 da ake da su, duk suka dawo ya zuwa ga daidai ɗin. A taƙaice, idan za mu dunkula bayani kan wannan falala ɗin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shi na kasancewansu uwayen muminai, wato su uwayen muminai ne ta ɓangaren a girmama su da mutunta su, sa'an nan uwayen muminai ne ta kasancewansu sun haramta wa muminai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai halatta wani ya aure su ba, yayin da ya halatta kuma auri ‘'ya'yansu. Shi yasa Uthman da Ali suka auri, da wasunsu suka auri ‘'ya'yan Khadija, kamar yadda kuma ya halatta, wato bai halatta a keɓe da su ba. Kar mutum ya ce ai uwarsa ce, duk da cewa wannan a zamanin sahabbai kenan. To Allah dai subhanahu wataala ya haramta keɓewa da su, ya haramta musu su kuma su yi tattausan magana, don za a iya samu wato ta waɗannan fiskokin sun bambanta da uwaye wadda suka haifi mutum, suka tsuguna suka haifi mutum, wadda ake kiran sadai a wajen malaman tafsiri al'umumar tiniya. Ta wannan fiskan sun bambanta ta fiskan da kuma Allah ya tabbatar musu da uwantakansu, shine ta irin fiskan da Allah ya tabbatar da ubantakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa dukkan muminai. Waɗanda shine abin da ya sauwaka dangane da wannan falalan. Muna fatan Allah ya ƙara yarda da su uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yarda da su a zukatan bayansa muminai. Sai darasi na gaba. Wassalamu alaikum.
النبي أولى بالمؤمنين.